David Mark ya ce fitowar Obi da Kwankwaso daga ADC zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Shugaban INEC ya gargaɗi cewa matsalar tsaro na barazana ga sahihin zaɓe a Najeriya. An buƙaci Wike ya binciki zargin mayar da asibitin gwamnati zuwa kadarar kashin kai a Abuja. NDLEA ta kai samame maɓoyar masu shaye-shaye a Kano, ta rusa wurare masu yawa. Ofishin jakadancin Iran ya musanta hannu a harin jirgin Koriya ta Kudu a Hormuz. Ga cikakkun labarin tare da ni Rahama Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa, Sanata David Mark, ya bayyana cewa ficewar manyan 'yan siyasa kamar Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso daga jam'iyyar ba zai karya musu gwiwa ba. Yana mai cewa hakan zai sa shugabannin jam'iyyar su ƙara zage dantse wajen gina ingantacciyar tafiyar siyasa kafin zaɓen 2027. A nan kuma, shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, Farfesa Joash Amupitan, ya nuna damuwa kan yadda matsalar tsaro ke ƙara ƙamari a Najeriya. Yana mai gargaɗin cewa hakan na iya zama babbar barazana ga gudanar da zaɓe a cikin gaskiya, adalci da kwanciyar hankali a gabanin zaɓen. A wani ɓangare kuwa, an buƙaci ministan Abuja Nyesom Wike ya binciki zargin da ake yawo cewa an mayar da asibitin gwamnati da ke Wuye zuwa kadarar masu zaman kansu, lamarin da ya jawo cece kuce bayan ɓullar bidiyo mai ɗaukar hankali. A Kano kuwa, hukumar NDLEA ta kai samame a maɓoyar masu safarar miyagun ƙwayoyi da ke yankin Rimin Keɓe ƙarƙashin ofishin Operation Sharar Mafaka. Hukumar ta rusa wurare da dama da ake amfani da su wajen ɓoye haramtattun ƙwayoyi tare da kama masu hannu a harkar. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, ofishin jakadancin Iran ya musanta zargin cewa dakarunta ne suka kai hari kan wani jirgin Koriya ta Kudu a mashigar Hormuz, yana mai cewa zarge-zargen ba su da tushe. Waɗannan su ne sahihan labaran namu na yau, 7 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 20 da watan Zulƙida shekarar 1447 bayan hijira. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai. Tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Mu huta lafiya.